له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a farfajiyar wannan markazi, wannan cibiya, wannan santa ta markazin Muniratu Auda al-Islami da ke nan garin Wudil a jihar Kano, tarayyar Najeriya, a cikin wannan masallaci da ke cikin wannan cibiya, a yau Juma'a 7 ga watan 9, watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, wanda kuma yau yayi daidai da 7 ga watan Mac, watan uku, miladiya 2025, dan ci gaba da karatun Alƙur'ani mai girma, tafsirin Alƙur'ani mai girma na munasabar watan Ramadan. Idan ba a manta ba, har yanzu muna nan akan tafsirin Abuziya, muna nan kan tafsirin al-isti'aza, ba ma mu shiga basmala ba, ballantana a fara tafsirin suratul Fatiha. Abinda kuma ya kawo haka, kamar yadda muka bayani, nauyi da girman abinda a'uziyar ta tattaro ta shafa, wannan yana da matuƙar muhimmanci wajen tsayawa a bayani, saboda a cikin a'uziya akwai shaiɗan. Kuma muka yi bayani cewa shaiɗan yana da alaƙa da rayuwar mu ‘'yan adam, domin duk wani abu da yake faruwa na tashin hankali, kashe-kashe, zubar da jini, cin haramun, laifuka duk da ka sani, to shaiɗan shine jagora wajen jefa mu aikata wannan ayyuka. To shi yasa a faɗaɗa a yi bayanin abin da ya shafi sharri shaiɗan da makircinsa, wannan wajibi ne a tsaya a yi al'umma bayani bakin gwargwado. Sannan aka ga an faɗi abubuwan da suke muhimmai kuma abubuwa masu yawa, to babu laifi sai a ɗora a ci gaba, a zo kan bismillah, ita ma bismillah ai bayani, sannan a shiga Fatiha, haka dai insha Allah har zuwa lokacin da za a rufe wannan tafsiri da ikon Allah. A cikin kwanuka biyu ko uku, kamar kwanaki uku baya, muna yawan yin bayani game da abin da ya shafi ƙasarmu Najeriya, da yi wa ƙasarmu addu'a da fatan alkhairi, da daina zagi shugabanni da yi musu addu'a. Saboda idan suka gyaru muka ce to mu za mu ci riba, saboda shugabanni sun gyaru to za su ji tsoron Allah su aiki, in suka yi aiki mu talakawa za mu amfana. Idan kuma aka tsine musu ana zagin su, to za su lalace, in suka lalace ba za su taɓa tausaya mana ba, za su ta zalunta. Har muka ba da misali wajen shugabanci da nauyin da ke kan shugaba, da illar zagin shugaba da tsine mai da la'antarsa. Muka kawo misali ga arewa, abinda muke samu na rashin tsaro. Haka kuma muka kawo misali ga gwamnan Niger, irin gudunmawa da ya ba wa jiharsa. Domin idan an zaɓe ka, mu abinda muke so mu ga me kai, magana ake can me kai mana. In ka dawo sai mu ƙara zaɓar ka, idan ba kai ba za ka gani a ƙwaryarka. To kuma ma mu je ma ba ma burin ka dawo ɗin ba, kai kanka za ka ji daɗi. Janar Ibrahim Badamasi Babangida, lokacin da ya shugaban ƙasa, shekarunmu ba su kai haka ba, wasu mu kuma nan ba a haife su ba. Shi ya yi titin nan na express tun daga Kano Line har ka je Zuba a Abuja. Wannan jakin baban gidan da ake faɗa, a lokacin sa aka wannan titin. In ban da yanzu, a lokacin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sauka ko kafin ya sauka aka fara, aka yi ta ma har malamai. Na san lokacin da malamai har Abuja sun je sun zauna da shugaban ƙasa, cikin abin da suke so ya taimaka ya mana mu a arewa kafin ya sauka a gama wannan titin da Kano zuwa Abuja, wanda kuma bai samu ba. Kawai dai ka iya cewa daga Kano har ka je Kaduna lafiya lau, shi ma in ka wuce Kwanar Ɗangora akwai hannu ɗaya da ba a gama ba har yanzu, amma dai aka je Kaduna lafiya lau. To daga Kaduna kuma har ka yi tafiya haka shigar Jana, haka yi tafiya ta wajen kilomita 40 da wani abu, nan ma duk express ne, ko da dai wani hannun da wani, amma dai to amma daga nan duk dajin Rijana da dajin Katari, wanda nan ne ake kidnapping ɗin mutane da abubuwa da yawa, to har yanzu yana nan a wannan lalacen. Sai can ka baro Zuba Dikko Junction ka tau zuwa Jere, shi ma dai bai ƙara so Jeren ba, shi ne shi ma can haka. To kaga da lokacin Allah ya sa ya yi ƙoƙari wajen an yi wannan, saboda wannan hanyar babban hanya ce. Adadin mutanen da hanyar ta zagulgule ta cinye, wallahi suna da yawa. To shi yasa abin da ake so a shugabanci, me kai mana ga abin da kai, kaga shikenan. Kai kanka ko ba wai dan ka dawo mu ƙara zaɓar ka ba, za ka nuna al'umma ga aiki kaza kai, kai ba ma kai ba, al'umma za su ce yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Kuma ko adawa za a yi ma, to za a yi adawa mai kyau dan kai abin da za ka yi. To a lokacin muka yabi gwamnan jihar Niger da abin da yi wa jiharsa, mun faɗa da harkar noma da sauransu. To haka ga wata dama mu ma yanzu da muke kira da matasa, tunda mu alaƙar mu da al'umma, mu faɗa musu Allah, mu faɗa musu gaskiya, mu faɗa musu abin da yake daidai, ba wai su abin da mutane suke so ba. A'a, tsarin wannan addini ya yadda mu faɗa, eh, kawai za mu faɗa. Ko da wani baya so ko su wani, wannan su wani ai ba su suka samu ba. Mu umarnin Allah subhanahu wataala muke isarwa. To muna kira, akwai wata dama da muke kira ga mu nan arewa, wadda in dai wannan dama ta samu, dama ce da ya kamata a jinjina, wadda shi DSP, Distinguished Senator Barau Jibrin Maliya, ya ce akwai wata ƙungiya Barau Jibrin wadda ta yi initiative ɗin local government 86 a nan kudu, a arewa maso yamma, local government 86, har kai nan garin kana ciki, wadda za ta yi wa matasa gata wajen ba su rancen kuɗi mai nauyi. Kuɗin ba dai za ku ji a bakina ba, amma kuɗi na da ɗan nauyi wanda za a ba wa matasa da niyyar rance tsawon shekara guda za a yi ana shirin da niyyar ba da rance su noman masara ko noman shinkafa. A lokacin da hatsi yake arha ya sauka, cewa ake ce za a karya manoma, za a karya kaza. To yanzu misali za a tada su, tunda za a tada manoma shikenan sai su tashi. Yanzu an ɗauko ƴan miliyoyi misali an baka, in dai dama kai ma ba a cikin Najeriya kuma inda so kake kai ƙasa ba ne, ai an tashe ka. In ka gama karatu babu aiki ko kuma dama babu aiki a baka. To wannan abin da Sanata Barau yake ƙoƙarin yi abu ne wanda muke alfahari a ce a arewa. Mu burin mu kowa yi, ko a jam'iyya mai alade kake, ita jam'iyya dama ba addini bace ita. To kai din kai ne muke so addinin mu ka bashi kulawa, rayukan mu ka ba su kulawa, mu amfana da kai. Gwamna ne kai, sanata ne kai, dan majalisar tarayya ne kai, dan majalisar jiha, ciyaman ne kai, shugaban ƙasa ne kai. Mu abin da muke so, me kai mana, me ka kawo mana na ci gaba? In kai mana wannan ka gama. To abin da distinguished DSP sanata yayi ko ake ƙoƙarin yi, muna addu'a Allah ya tabbatar ai hakan. Sannan muna kira da matasa a yi ƙoƙarin yadda za a samu a ba wannan hanyoyi na samun wannan dama. Kuma dan Allah duk wanda ya samu wannan dama ya tsaya ya amfani da ita, domin da dama ina ganin lokacin Muhammadu Buhari ni dai ban samu ba, amma dai na san an ba wa wasu da dama. To amma dama hikima ba wai dan ni in samu ba ne, ni aiki na wa'azi, in ga mutane Allah ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce. Su kuma yan siyasa aikin su siyasa, mu kuma aikin mu mun ga daidai mu ce daidai ne nan. Allah ya saka da alheri, Allah ya rubu. In mun ga kuskure mu nasiha, ba ma zagi, ba tsarin ba ne zagi. Mu muna hana a zagi shugabanni ko a la'anci shugabanni ko a tsine wa ƙasa, saboda ka tsine wa ƙasar kana ciki Ƙasar da ka tsinewa kai a cikin ta kake, tsinuwar ce ta shafi ka. Fitina ma Allah ya ce ku ji tsoron fitina kar ta shafi kowanne mutane gaba ɗaya ballantana. To saboda haka wannan abu da mai girma sanata yayi, muna addu'a Allah ya tabbatar da alkhairi, kuma muna addu'a Allah ya saka da alkhairi ga dukkanin shugabannin mu da suke taimaka mana, ba wai iya Sanata Barau Jibrin ba, duk wani shugaba da zai ba mu gudunmawa a ko ina ne, mu muna so a ba al'umma gudunmawa. Talaucin da mutane suke ciki muna so mu ga sun fita, kowa ya dan walwala, kowa ya samu dama na abubuwan da zai yi. Wannan abu ne wanda yake muna alfahari da shi. To don haka in an ji sanarwa da Allah a yi ƙoƙari kowa ya ga ya samu, ko ɗan uwansa ya samu, ko in ka samu ka kuɗa wani ya samu. Kuma dan Allah kada mutum ya zo a yi dai irin tsarin da muke yi mara daɗi, shine in ka samu ai ban dai san yadda za a yi hanyar wajen samar da abun ba, amma na san za a yi hanya, za a fitar da hanya mai kyau kuma wadda take mai ma'ana da tsari. Amma dai dan Allah ina jan hankalinku, dan Allah ko yaya ka samu wannan kuɗin ka tsaya kai amfani da su a wannan insha Allah, kuma da kyakkyawan niyya da ikon Allah za ga an taimaka mutane. Allah kuma ya ba mu iko wajen taimakon kanmu da kanmu. Idan ba a manta ba, kamar yadda na faɗa, muna tafsirin al-isti'aza wanda har yau ba mu gama bayanin ayoyi da suka yi bayani akan al-isti'aza ba, saboda ɗauko bayanai da muke akan sharrin shaitan, makircin shaitan gare mu mu ƴan adam, yadda yake halaka mu ta hanyoyi da yawa. Kamar yadda muka faɗa, kowace rana in kun kula akwai ayoyin ranar, wanda wa'innan ayoyin iya na ranar ne, gobe kuma insha Allah sabbin wasu ayoyin ne. A jiya ba su ba ne, shekaran jiya ba su ba ne. Wai dan ana maka mu'jiza alqur'ani da kuma faɗaɗawa wajen bayanin da muka ɗau alƙawarin cewa za mu yi na tafsiri ne insha Allah. Iblis, kamar yadda muka faɗa a ayoyin jiya, maƙiyinmu ne, kuma baya son ya ga mun samu aljanna. Ba abin da Iblis ya tsana irin ya ga ka zama bawan Allah, ka zama mutumin kirki, kana ibada, to shedan baya son wannan. To yadda shedan baya so ya ga mun ci gaba, to dan Allah mu tsaya mu kuma mu iya yadda za mu bakanta wa shedan, mu saba wa shedan, mu saba wa son zuciyarmu dan Allah. Mu yi wannan ƙoƙarin dan Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa mana a cikin hadisin Jabir ibn Abdullah al-Ansari wanda ke cikin Sahihu Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa shedan yana bujiro wa dan adam, yana shiga rayuwar dan adam ta kowanne yanayi. Kai da matarka shedan sai yayi ƙoƙarin ya ga yadda zai bata maka rai. Yanzu nan zai zungure ka ta dan yi wani abu ko ta dan faɗa maka wata magana wanda yanzu nan sai hankali ya tashi. Ba mu cika son kawo labari ba don mu ba mu gina akan karatun labari ba, mun gina ne kan jawo ayoyi. Amma ko a wannan watan abubuwan da suke faruwa a wasu jihohi abu ne mara daɗi, cewa wannan daga kaza ya ɗauki matarsa har kaza ya zama ajalinta. To wannan abu ne mara daɗi, Allah ya tsare mu. Yaran mu ma da suke laifi mu kai musu duka ko mu doke su, ba shari'a ta baka dama kai ta dukan mutum sai kai mai jina-jina ba. Akwai iyakar ai ɗana ne, to ai ɗanka ne, kai ma ɗan naka ya Allah ne ba kai ma, kai sunan ka bawa. To ba baka dama ka ɗauke shi kamar bawa ba. Ga shi yancan ya je ya doki mata sai yana ta dukanta, sai da aka zo a ƙwace ta, a ƙarshe kuma ta dawo hancinta da bakinta yana zubar da jini ta mutu. Shi an kama shi dan Allah, kuma yanzu ba ita ce kaɗai ba, kusan matansa uku ne aka ci ko biyu. To yanzu dan girman Allah me makoma wa'incan matan nashi da ƴaƴansa, shi kai maje hukuma bata kama shi ba, babu abin da hukuma za ta mai, me makoman ƴaƴansa, shi kansa abin zai dame shi. To shi dan shi yake yi ma. Kuma duk abin da ke kawo wannan rashin kai zuciya nesa. In dai za mu kai zuciyarmu nesa, to in Allah da za a yi kawai zuciyarmu sai musamman da azumin nan, ga yunwa, ga kishirwa, ga kagaji. Saboda haka sai ga ni za ka gaya wa kaza ko ni za ki wa kaza, ga wani hada a shari'a wani da kaza. Allah ya raba mu da wannan. Allah ya sa mu fi ƙarfin zukatanmu, mu danne zuciyoyinmu da dukkanin wani abu wanda bai dace ba. Ubangiji ya ba mu natsuwa, A kowane lokaci. To shaitan, Allah subhanahu wata'ala sai da ya nuna mana sharrinsa a gurare da yawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a wata sura, yake cewa, yake gaya mana wani hadisi, ga wasu surori ka karanta su da safe, ka karanta su da yamma, ka karanta su da dare za ka kwanta, suna maganin shaidanu, suna maganin masu sihiri, suna maganin duk wasu fitintunu. Ba da Bismillahir rahmanir rahim, Allah ya ce kul a'udhu bi rabbin nas.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Allah ya ce kul, ya ma'aikin Allah, ka gaya musu, ka gaya wa duniya, ka gaya wa al'umma, a'udhu bi rabbin nas, ina neman tsari da kariya da mafaka daga a gurin ubangijin mutane, ya kare ni, ilahin nas, ubangijin mutane, shine mahalicinsu. Me zai kare ni daga shi? Ya kare ni min sharril waswas alkannas, ya kare ni daga sharrin wato shaitan. Kaga ba a faɗi sunansa ba, an ce kul a'udhu bi rabbin nas, ina neman kariya da mafaka daga ubangijin mutane, malikin nas, mamallakin mutane, shi ya halicce mu, ilahin nas, ubangijin dai mutanen, ya kare ni min sharril waswasil kannas, daga sharrin mai sanya waswasi a zuciyar mutum. Yanzu nan ya sa maka waswasi a sallah, ya sa maka azumi, ya sa maka kokonto addinin ka, haka kawai wata ranka ci kai ni ko wannan abin da dai muke yi, ko haka kawai ya riƙa sa maka shubuhohi, yana sa maka sharri, ya sa maka wasu abubuwa wanda suke masu matuƙar damuwa, kai ta kunci, kai ta wasu wasu wani a wajen alwala ma. To ya kare ni daga sharrin shaitan, allazi yuwaswisu fi sudurin nas, wanda yake sa waswasi, allazi yuwaswisu fi sudur, min sharri waswasil kannas, daga sharrin mai sanya waswasi shine shaitan, alkannas, wanda yake gudu idan an ambaci Allah, wanda alkannas wanda yake koyewa idan an ambaci Allah, alkannas wanda yake nokewa idan an ambaci sunan Allah, ya gudu, ya tsere, ya noke, ya ɓoye in ya ji ana ambatan Allah. Ko kiran sallah ake yi, to shedan da ya ji kiran sallah sai ya ruga, sai ya ruga a guje. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana hadisi sai wanda ke cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim, gashi nan a cikin Muwatta na Imam Malik. Idan Iblis ya ji an ce Allahu akbar, Allahu akbar, to sai ya ruga, yana tusa, yana ƙara. In ka zo ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, shedan sai gudu. In ka fara karatun alqur'ani gudu. Duk abin da ake yi na sharrin na addini, to shedan zai gudu. Shine alkannas allazi yuwaswisu fi sudurin nas, shine wanda yake sanya shakka da kokonto a cikin zukatan mutane, min aljinnati wan nas, daga mutane, shedanin mutane da shedanin aljannu. Mun faɗa Imam Malik, Allah ya mishi rahama, Yace da shedanin mutum gara shedanin aljan.
Amin.
Shedanin aljani idan kai a uziya to zai gudu ya baka guri, in kai a uziya zai gudu. Amma shedanin mutum tare da shi za ku yi a uziya ku gama, ya gama ya zalunce ka, sai kun yi a uziya kun gama ya cuce ka. To wannan sharrin ɗan adam kenan. To kuma shedan shi yasa mutum ya wannan. To dan haka kullum Allah yake gaya mana kar mu bi hanyar shedan.
Kar mu bi hanyoyin shaitan. Allah subhanahu wataala, mu faro daga sama, mu koma sura ta 2, ɗauko mana ko aya ta 100 da wajen 60 ko da 8 haka. Allah ya ce ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi.
يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان.
Me yasa?
إنه لكم عدو مبين.
Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutanen duniya gaba ɗaya, kowa da kowa, kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, ku ci daga nau'in abincin da ƙasa ke fitarwa, tuwon dawa, dawar masara, shinkafa, alkama. Ai ina cin biredi, to ai da alkama kuma a ƙasa take, shuka ta ake. Duk wani nau'in abinci mafi yawa za ga daga ina yake? Daga ƙasa. In ka ci tuwo, in shinkafa, in alkama, in koko, in kunu, in fura ka sha, in dabino ne, in inibi ne, in mangwaro ne, in ka sha rake, in ka ci aya, abubuwa ga su nan da yawa. Mimma fil ardi, abin da Allah ya fitar daga cikin ƙasa, ku ci shi cikin halal, ku ci shi cikin daɗi, Allah ya halatta mana. Amma abu ɗaya ne Allah ya ce kar mu yi, wala tattabi'u khutuwati shaytan, kada ku bi hanyoyin shaytan, kar ku bi. Wannan fa umarni ne. Allah subhanahu wataala shi ya halicce mu, kuma shi ya halicci Iblis din. To da yayi mu yana kaunan mu, yana so mu bauta mashi ya ba mu aljanna, ba dan yana buƙatar komai a gurin mu subhanahu wataala. Mu ne mabukata gare shi, amma ya ce kar mu yadda, wala tattabi khutuwati shaytan, kan mu yadda mu bi hanyoyin shaytan, hanyoyin Iblis. Me yasa? Innahu adu lakum, innahu lakum aduwwun mubin.
إنه لكم
Shaytan gare ku maƙiyi ne, bayyanannen maƙiyi wanda baya buƙatar abu. Kace ai a ɓoye yake kiyayyarsa da gare ka, a'a, duk abin da zai mana a fili yake nuna kiyayyarsa gare mu. To shaytan maƙiyin mu ne, mu nisanci hanyoyin shaytan, kada mu bi su. Akwai wata ayar ita ma ta yi kama da haka, ita ma dai a suratul Baqara, in ka gangaro ko da sura aya ta 200 da wani abu haka, Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu dukulu.
يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Anan ba kowa da kowa ba, iya mu'mine masu imani ake nufi. Udkhulu fi silmi kafa, ku shiga musulunci gaba ɗaya. Idan an ce ka shiga musulunci gaba ɗaya, kai iyayenka ka nisanci ƙarya, kar kai ƙarya. Kai iyayenka ka nisanci yaudara, kar ka yaudari mutane. Duk yadda za a yi a rayuwarka, kaka zama mayaudari mai yaudara, kaka zama maƙaryaci, kaka zama mahaɗinci, kaka zama mugu, kaka zama azzalimi, kaka zama ɗan fashi, kaka zama ɗan kidnapping, kaka zama informer. Duk wani abin da za a ce a sha Allah wanda rai, kar ka yi. Kana ji, kana gani, kana sani, kar ka taɓa yadda ka saba Allah. Sai abin da yake fuska ce, zamiya ne, kuskure ne, ba kana sana ba, dukkanin mu muna yi. To wannan kuma Allah ya gafarta mana. Kuma mu iya yadda za mu yi nisanci wannan sabon Allah subhanahu wataala, kar mu yadda mu yi wani abu wanda yake sabon Allah ne, kar mu yadda. To don haka duk abin da za mu yi canzawa za mu yi, duk abin da za mu yi to ya zanto mun yi abin da wannan abin za a yi alfahari da mu, za a yi alfahari da mu. Sannan Allah subhanahu wataala ya taimake mu, domin idan muka zanto masu biyayya ga Allah to za mu samu rahamarsa. Shi yasa udkhulu fi silmi kafa, ku shiga musulunci gaba ɗaya, Wala tattabi khutuwati shaytan, kada ku bi hanyoyin iblis, kada ku bi hanyoyin shaytan. Innahu lakum aduwwun mubin. Shaytan makiyin ku ne a bayyane ki bai kiyayyarsa ba a ɓoye ba. Shaytan yana tasiri a kowa, hatta zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su umarni, ya ce da su ga iya inda za ku tsaya. An je yaƙi, yaƙin Uhud. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ga iya inda za ku tsaya, in mun samu nasara kar ku sauko, in an samu nasara akan mu ana kashe mu kar ku sauko, ku tsaya dai. Amma sai da suka yi wannan, innal ladina tawallaw minkum.
إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا ولقد عفى الله عنهم إن الله غفور حليم.
Allah ya ce innal ladina tawallaw minkum yawmal taqal jam'ani, waɗannan da suka ba da baya suka saba daga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su yi, ku tsaya iya nan, shugaba ne ya ba da umarni a bi, amma sai suka kamar Allahu shaytanu, shaytan ne ya nemi ya zamar da su bi ba'di ma kasabu, saboda sanadiyar wani abu da suka aikata na laifi na saba wa umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma walaqad afa anhu, afa Allahu anhu, walaqad afa anhu, Allah ya yafi masu, Allah ya ga yafi musu, Allah mai gafara ne, halimun mai juriya da haƙuri na in kai saba mishi, kai laifi, in ka nemi gafararsa subhanahu wataala sai ya gafarta maka. To wannan shedan ne ya shiga ya ƙawata musu abin da ya ƙawata musu har wannan abu ya faru. Shi yasa neman tsari Allah ya baka kariya daga sharrin shedan wajibin mu ne, ba dare ba rana. Idan ka yi ƙasa, Allah madaukakin sarki ya nuna mana shaiɗan, duk wanda ya ce zai riƙa bin shaiɗan, hanyar shaiɗan zai bi, to wutar jahim, wata sa'ira zai kai shi. Idan ka ɗauki wata aya kusa kusa a suratul hajji za ta nuna maka wannan, amma ɗauko mana daga asali, ɗauko mana daga farkon sura, suratul hajji.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم.
Wace rana ce?
يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها.
Sannan mai ciki ba. Za nan ranar alƙiyama.
وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد.
Sai Allah ya ce
ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد.
Allah ya ce ƙarasa kutiba.
كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير.
To maimaita mu minan nasi.
ومن الناس من يجادل في الله بغير علم.
Allah ya ce wa minan nasi. Allah subhanahu wataala yana nuna mana tarbiyya da hikima wajen magana, salon zance, yadda za ka yi magana. Allah wa yake jin tsoro? Ba jin tsoron kowa, zai ce wane ne, amma Allah sai ya shagube na magana. Allah ya ce wa minan nasi, daga cikin mutane na duniya, man yujadilu fillahi, akwai wanda yake jayayya da Allah. A ce musulunci ne, ya ce shi dan boko ne, ai shi a boko kaza ya karanta ko a dokar ƙasa, ana ma magana Allah alaji kai awa da yanzu nan ana zaran ka ka zama gawa, ka tashi daga wani aiki ba kowan kowa ba kai, ana ci ma Allah. Man yujadilu fillah, wanda yake jayayya da Allah bi gairi ilmin, ba ilimi, haka kawai ga yadda musulunci ya ce, ga yadda aka tsara, ya zo yana you ana Allah.
Ga yadda musulunci ya ce, kai waye ma ya baka lafiya da kwakwalwar da aka fahimci turanci? Da Allah ya so mahaifinka ya yi duniya ko ya bai sani ba, amma kai ya ɗaga ka ya baka wannan. Waye kai da za ka yi jayayya da Allah? Allah ya ce abu ka ce a'a, ya ce a'a ka ce eh. Bi gairi ilmin, ba da ko wannan ma ilimi mutum yake da shi zai jayayya da Allah? Wa yattabi kulla shaytanin marid, ya riƙa bin shaytani kangarare mai taurin kai. A ce aikinka kawai bin shaytan kangarare mai taurin kai. Allah ya ce kutiba alaihi.
كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير.
Kutiba alaihi, an kaddara gare shi, shi shaytan an kaddara mashi, Allah ya kaddara, garanti ne, annahu man tawallahu, wanda duk ya jibinci lamarin iblis, ya bi shaytan, kowaye ya bi shaytan, kowaye mutum ya bi shaytan, fa innahu yudillu, to sai ya batar da shi wannan. Kowaye ya ce hanyar sabbi shaytan ya more ya shakata, aikinsa yaɗa alfasha, barna, yaɗa zinace-zinace, yaɗa tsiraici. Yanzu a social media matasan ba abin da ake banda kirikiri. Za wani matashi an san shi, an san iyayensa, musulmi mai jin Hausa, garanti mai la ilaha illa, mai sallah guda biyar a jami'i kowace rana, ya kafa kyamara ya hau layi, ba da su abin nan kalmomin batsa, kalmomin da kana kunya kai karan kanka ka faɗe su, nauyi kake ji. Ballantana ƙila kana zaune da iyalinka ko da matarka da 'ya'yanka ko gaban iyayenka, ka ji wani abu wanda yake hankalinka zai tashi, a ce kawai alfasha ake yaɗawa. In ba mu bi hanyoyin da za mu magance wannan matsalar ba, wallahi muna cikin damuwa, muna cikin matsala. Mu kula da kaina, in kula da matata da 'ya'yana da ƙannena, wacce waya ce a hannunsu, me suke shiga, me suke yi. Kai ma ka kula, mu ma mu kula, mun rage wa kowa sauƙi. Kana jira ko kana so a ce sai gwamnati ta zo ta magance ma wannan? Da yaushe gwamnati za ta magance maka wannan matsalar? Ta ina? Don haka wajibinmu ne mu tsaya tsayin daka wajen ba wa kanmu tarbiyya da ba wa kanmu kariya daga sharrin shaiɗan da sharrin waɗannan annoba a harkar social media. In kana tarbiyyantar da 'ya'yanka su je makaranta, a gida ka tsare abin da suke kallo, ka kula da kaza da kaza, a iya waya hannunsu, waya hannunsu, sai ga masifa ta faru. Wayar hannu ka gama tarbiyyar, ka kai su makarantar islamiyya, makarantar boko, ka waya da suka shigo gida, sai a shigo maka da annobar bala'in da in ka san abin da ke cikin wayar ƴaƴanmu da matasan mai, wallahi ba za ka iya wuce. Na faɗa, ba ma wai ƴaƴanmu ko matasanmu ba, a nan na faɗa na ce inda za a zo a fara da kaina, a ce ga wayata ta je ta sati 2, a je a ga bincikenta, ba matsala, kai ma kawo wayar. To wallahi wani a nan take zai kama gumi, ba zai so a shi wayarsa ba saboda masifa da bala'i da ke ciki. Dan uwana, ka ji tsoron Allah. In ni ba na ganin ka sa security saboda matar ko saboda Allah yana kallon ka. Kuma ba wanda zai so yarsa ce haka, kuma ba wanda zai so ce yarsa ce ake haka. In kana da ya budurwa, kai za ka san ciwon ya budurwa. In kana ganin ta da wani wafa gani ba kai ba wani abu ake ba, kawai ba ganin ta kai, kuma alamar yana son ta ne ya zo ai. Amma ranka zai ɓaci, wani ba zai iya daurewa kuma sai ya yi faɗa a gaban su, wani sai ya bari ta zo gida, wani ya shigo gida ya ce a kira wance, waye wannan na ganki tare da shi? Saboda tarbiyya. Kowa ashe baya so ya zama mutumin banza yi, ko mutum mutumin banza ne baya so ɗansa ya gaje shi. To mu gyara wannan mana, yadda shaiɗan ya shigo mana da annoba da bala'ai da abubuwa da yawa. Kutiba alaihi, an kaddara mashi, annahu man tawallahu, duk wanda ya jibinci lamarin iblis, ya jibinci lamarin shaiɗan, ya ce shaiɗan zai bi fa an da haka ba abin da iblis yake so in ba haka. Dan haka mu iya yadda za mu wajen nisantar Sharrin shaiɗan ta fuskar kawunan da sharrin shaiɗan da yake shigowa ƴaƴayenmu ƴan mata, ƴaƴayenmu samari maza, ƙannenmu, mu kula da yadda suke. In ka tsallake kai, ƙannenka ka sun tsallake, ƴaƴanka sun tsallake, to ai akwai ƴaƴan ƙannenka, akwai ƴaƴan wanka, akwai abin da haka yake har mutuwa. Iya yadda za mu kuma ma mu dawo da tsarinmu na tarbiyya a da. Kai ka isa ka iko da ƴaƴana, ni na isa iko da ƴaƴanka. In mun ga sun yi ba daidai ba, za mu hukunta su. Ba za mu taɓa bari mu ga wani mummunan abu ya shigo unguwanmu mu ƙyale ba. Wannan tsari na tarbiyya ɗin na da ya kamata a ce mun dawo da shi. Bin hanyoyin shaiɗan ƙarshen masifa kenan, kuma mutum ba zai taɓa ganewa ba. Kuma shaiɗan kullum zai dinga maka huɗuba, yana umartarka da alfasha. Kamar yadda muka faɗa, mutum zai ɗauki wayarsa yana buɗawa, yana dubawa, duk abin da zai duba da datarsa da bata lokaci da caji, ba zai taɓa gajiya ba. Amma in ya ɗau alƙur'ani yana fara karantawa, sai hamma, sai bacci. In aka zo wajen karatu awa ɗaya ake, amma jiki shi an ɗaure shi, an takure shi, ba zai iya zama ba. Amma ko inda za a yi mai alat na ₦200,000, ya je cire kuɗin, a ce sai ya je banki, duk wulaƙancin banki haka zai daure ya hau layi ya sau 100. Amma kai dan baka san girman abin da Allah zai baka ba, saboda mun raina Allah, mun raina addinin Allah. Kowa ya je, wallahi duk wanda bai gyara ba zai gani. Wallahi billahi la ilaha illa huwa, duk wanda bai gyara ba zai gani a koyarsa. Na faɗa mana gaskiyar magana kenan. Allah ya baka duk wata dama, Allah ya baka. Wallahi duk ba wanda ya sai yanzu ya ce bai san wani abu addini, wallahi shi yaso. Waya hannunka kadai ta isa ta zama malamarka. Iya tafsirin da ake a Ramadan, iya karatukan da ake bayan Ramadan, amma wallahi in za mu tsare kofofin masallacin na ce ga miliyan daidai, amma kowa ya gaya mana malamin da ya koya mai alwala ga yadda ya koya mai yayi alquran, wani ba zai cika ba. Ga ta yana kallo, wallahi shi ne ta ba zai iya cika ba. Saboda an raina Allah, kowa kawai abin da yake so, amma saboda munafiki ne shi, munafiki kuma za ka ga ya je ya kai ƴaƴansa su je su koyi kaza. Dan turancin baka iya ba gani ke kamar wani kai wani irin wani ƙarshen baki dawo kai ne, amma bai damu da addini ba. Ya raina Allah, saboda addini ba shi da wani muhimmanci. Wallahi kowa ya je kai za ka gani. Wallahi mun gaya ma gaskiya, Allah ya halicce ka ne don ka bauta mashi. Amma na faɗa na maimaita, dukan muna ƴan kaɗan ne, ƴan kaɗan ne daga cikinmu suke iya bauta wa Allah awa 2 a kwana, a awa 24. Gaba ɗaya bautar da muke wa Allah gaba ɗaya awa 1.5 ce, ta yi bala'in nisa ba. Yanzu ka ce wannan watan Ramadan ɗin da ake wa Allah gori, ai na yi tahajjudi, to ina ruwan Allah? Kanka kaiwa kan ma kai man na je ashan ko kai ko kakkai, wallahi Allah ba zai tawaye ba subhanahu wataala. Wasu ɗaya mun faɗa, ka ɗauki sallar asuba da alwala da sallar sallah dai ba ma yin minti 10 a sallah, alwala ba ma minti 5, to duk ba su. Ka ce sallah asuba minti, alwala minti 15 kai, ai minti 5 kai kana alwala. Sallah asuba minti 10, kaga minti 15. Daga nan kai Allah ya ce fabtagu min fadlillahi, ku tafi fasau fil ardi, ku je ku ta neman kuɗi. Allah ya ce daga nan kar ka ƙara zuwa kai sallah sai kai kaso ta farilla dai. Allah ya ce sai azhar. Kai wani irin mugu ne da ba ku bi Allah ba. Da azhar, alwala azhar minti 5, sallah azhar ba minti 10. To mu je ma ita ma yi minti 10, in ka hada da zuwa minti 30, da la'asar da magariba minti 30, awa ɗaya, da magariba da isha minti 30, awa 1.5, shikenan ka ta bacci saboda ka sade kai, shikenan ba abin da yake Allah ba. To wannan awa 1 da rabin ma baka je an koya ba. Na rantsi da Allah za ka ko a ce kwatanta mana da kake sallah kai kadai, tun daga tsayuwar kallon gabas za ka ga kafarsa ta wannan ne, kowa ya tsaya haka kafarsa, me kun kafar ka ta tsaya a haka, wallahi ko haka za ka ga ya saka kafarsa. Daga wajen kafara wani ce in kai rukuki me kake cewa, in kai sujjada me kake cewa, wallahi ba zai iya kara kasa. In za ka sadu da matarka ya kake cewa, ya ya kamata a yi wankan janaba, kwatanta mana. In za a fitar zakka daga ina za a fara aikin wannan dai wajibi ne kowa ya sani, duk musulmin duniya wajibi ne san wannan, ba sai malami ba. To amma account ɗin ka haddace, nan ba ka haddace, nan ba matarka, ta babanka, ta oganka, duk ka haddace su.
Amma wannan abin da za a ci, inda za a ci kowannen mai kawo hadisi ne da ka ya haddace, wallahi wani ba zai ci miliyan 1. Wannan irin ne na addini. Sallar juma'a in kaga an cika masallaci sai an ja fara hukuma, shi ma sai an wa Allah rubutu, wai ka zo ka jira wannan bata lokaci ne. Amma wallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa, da gwamnan Kano zai ce yana son ganin mu nan, wani ma kana kiransa zai ce na tare da ni ma gwamna ƙarya fa yake. Gwamnan ma fa tsakanin shi da shi, kamar gwamna yana ƙofar can da shi nan, ko gwamna yana nan shi na can ƙofar, amma zai ce ina da miki da gwamna ne ina kai awa, wai shi ma irin ya kai wajen wuyan nan. To gwamnan me? In gwamnan daudawa wanda kai riƙa ma wasu da ilaika, in gwamnan wani abu ne da ya ce wani gwamnan ne, gwamnan ya tafi shi ma ya zama tarihi. Ana ma magana Allah. Kuma wallahi da inda za a ce gwamna mana tafsirin da sai aka bai girma gwamna gaba ɗaya, za ka wanda suke nesa nan sai su magana gurin. Wani ya dage ya fito a bidiyo da gwamna, wani ya mai hoto da gwamna, wani ya ce wallahi da kana da gwamna kamar wannan. To sai me? Ga yamun daraja da ita kara ma a wajen Allah. Ka mu ma je kun gaisa da gwamna sai ka kara, sai ka samu lada, sai ka zama Dangote. So ya kamata addinin mu san addini ne. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tattabi'u khutuwati shaytan.
يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان.
Me yasa?
ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر.
Ba dan dai.
ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا
Sai dai.
ولكن الله يزكي من يشاء.
Me yasa?
والله سميع عليم.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tattabi'u khutuwati shaytan, kar ku bi hanyoyi na shaytan, kar ku bi layi hanyar shaytan, hanyar iblis. Duk wa'azin nan da ake yi, wallahi ran da Allah ya aiko mala'ika zai tsara ranka. Ka san Allah, in dai ka taɓa zuwa wannan masallaci, wannan karatun da muke, na rantsi da Allah ranar sai ka zuci, sai ka tuna an gaya mana, kuma garanti mai jinya ka suna jinya ka, amma ba za ka sani ba, su ba za su sani ba, amma kai ka sani. Allah ya ce walaula idza balagatul hulquma.
فلولا إذا بلغت الحلقوم.
A lokacin masu jinya da duk likitocin.
وأنتم حينئذ تنظرون.
Me abin ya ce?
ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون.
Allah ya ce in ku tsagegu ne marasa kunya, kuna ji da ɗagawa, kuma ku ne masu kuɗin Najeriya ko masu ɗagawa. Falaula idza balagatul hulquma, me yasa lokacin da rai ya zo karankarma nan, mamaci ya fara yana wani yanayi, to garen ya zo, garen ya zo, wa antum hina idhin tanzuruna, gashi kuna kallon sa. Wa qila man
وقيل من راق وظن أنه الفراق.
Wakila da an ga mara lafiya ya kama kakafiya, man raq, ina dakto, ina dakto, a kira likita, dan Allah likita, ina mai maganin, ku so kaga fa yadda yake, ga yadda yake. Allah ya ce ko Dakta ya zo ko mai magani ya zo, wa zanna annahu al-firaq, shi mara lafiyan ya tabbata ranar sai ya gana da Allah, wallahi garanti ko mai zuwan likita wallahi sai Allah ya dora sa. Wa zanna annahu al-firaq, ya tabbatar ranar zai rabu da duniya, ranar dole sai ya haɗu da Allah. To kai kana kallon wannan rana akwai dan mace da zaka tsaya kana jin tsoro. In ka ji tsoron Allah sai Allah ya kare ka, amma ka ki jin tsoron Allah, ka je kana jin tsoron wani. Kuma na sha faɗa, idan baka bin dokokin Allah, Allah zai ma wani abu. Sai an zo ana raba kuɗaɗe, dubunnan kuɗi, dubu miliyan kaza, miliyan kaza. Wani in aka ce yanzu gwamnati zai raba miliyan ɗaya ɗai, ƙarfe 5 za a fara bawa, ƙarfe 4 yana masallaci ne yana so, ƙarfe 4 yana nan a masallaci. In baka Allah ɗawa ba, sai a zo, sai ya zo kanka ce ayya Ko kuma in kun zo da wuri kun bi wannan layin, sai a ce bai girma gwamna ta shigo, ta ya fara rabo. Kaga yanzu duniya rawan ƴan mata na gaba ya kuma baya, ku kuna nan sahu, amma kuma gwamna ya fara rabo ta baya, ta baya aka fara. Ta yaya? Wa zanna annahu fira, shi ya tabbata sai ya bar duniya. Allah ya ce tarji'unaha in kuntum sadiqina, in dai da gaske ne.
ترجعونها إن كنتم صادقين.
Allah ya ce wa nanu aqrabu ilayhi minkum, mu ne mafi ci tace ba fasara ba ko ku. Allah ya ce ga ku kuna kallon mara lafiyar, mu ne mafi kusanci da shi, wala illa tusiruna, sai dai ba ku gani, amma shi mamacin ya ga mala'ika. Kowanne mutum kafin ya mutu bai gwada minti 5 ba ko minti 20, mala'ika zai mai haka, ka ga rayuwar ka tun daga ran da ka balaga. Wallahi yadda ka san ana kunna maka yanzu ga kyamara nan ta Samsung kaza, ba zan faɗa ba dan kan musu ko daga nan kun kafa tafi ko ka hau tsauni inda za ta yi zoomin, sai ta yi ma zoomin gaba da garin Daufa, gaba da garin Daufa kana nan fa, haka za ta yi ma zoomin kana nan. Kyamara ce fa, zan iya mallaka, za ka iya mallaka, kuma duk abin da kake a wayarka yana nan aji. Idan ka yi chatting da abubuwa na batsa na ƙarya ka goge, inda za a so fito da abin yana nan. To ma bature yayi wayar da ta yi recording ɗin komai, duk abubuwan ka suna nan aje, ballantana Allah. Allah ya ce wa nahnu aqrabu ilayhi minkum, mun fi ku kusanci da shi, walakin la tubsiruna, sai dai ku ba ku gani. Walola in kuntum ghayra madinin, to inda kuke cewa innan ai ba za mu dawo ba, ai mun shi kenan. Tarji'unaha in kuntum sadiqin, to garan in akwai wanda ya san dawo mana da ran. Allah ce garan bawo mu da muka sa bai za mu ci ran yanzu, kai in ka isa ce kar a ɗauka Allah. To nan kuma shi ke gwada maka girman Allah, da wasu cikin sufaye suke na raina Allah, ko wasu cikin ɗariƙu suke na raina Allah, a ce shehu yi maka kaza ko shehu ga Allah ya gaya maka, shehun da ko gwamnan Kano ya kasa baka, amma kawai a ce shehu ya lamunci, ya lamunci ma. Ga aljanna da ba wanda ya sai baka, in dai ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya baka aljanna ba, to sai dai a ce ana maka kyakkyawan fata. To daga nan za mu gane, mu shiga taitaye mu gane girman Allah. To Allah ya ce la tattabi khutuwati shaytan, kada mu bi hanyoyin shaytan, saboda shi shaytan ya amuru bil fahsha'i wal munkar, yana umarni da alfasha. Aikin iblis kullun ya sa mu saba Allah, yana umarni da alfasha, yana umarni da aikin bi. Aikinsa kenan mu saba Allah, duk abin da yake so ya ga mu saba Allah. Allah ya ce walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, ba dan falalar Allah akan ku da rahamarsa ba, ma zaka minkum min ahadin abada, babu wani mutum daga cikin ku da zai tsarkaka, walakin Allah yuzakki man yasha, sai dai Allah yana tsarkake wanda ya so, wallahu samiul alim, Allah mai ji ne masani. Allah ya tsarkake, Allah ka kare mu da kariyarka. Duk wanda Allah ya kare shi to ya zama kararre, ya zama tsararre, shedan ba zai cutar da shi ba, wasu mutane ba su cutar da shi ba. Allah ka kare mu, ka tsare mu daga sharrin masu sharri, sharrin maza, sharrin mata, sharrin shedanun mutane da shedanun aljanu. Allah ka kare mu. Duk wannan da Allah ya zanto shi ne gatansa, shi zai ba shi kariya, to ma dalla da wannan. To ba dan rahama Allah da falalar Allah, to billahi la ilaha illa huwa, ba za mu kai labari ba, za mu sha ba. Duk yadda shedan yake ya halaka mu, aikinsa kenan ya ga ya ɓata da mu, aikin sa kenan ya ga ya halaka mu, duk abin da zai yi ya ga ya raba mu da Allah. To ya kamata in Allah ya faɗa a guri ɗaya ya zama umarni, amma a gurare da yawa iya ayoyin da muka ja yau kala-kala da suka bayani kar a bi hanyoyin shaitan, kar a bi hanyoyin shaitan. Wannan kaɗai ya isa ya nuna maka girma na girman zunubin wanda ya zanto a rayuwarsa ba shi da komai sai sabon Allah. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya gaya mana, idan mutum ya zanto yana aikata laifuka, idan kullum kana sabo, to a zuciyarka akwai wani ɗigon baki Da yake ɗarsuwa, yana ɗiga, yana ɗarsuwa, yana ɗiga. Idan ka ƙara aiki sai zunubi ya ƙara ɗarsa. Idan ka ƙara aiki sai zunubi ya ƙara ɗarsuwa. Idan ka ƙara yi sai zunubi ya ƙara ɗarsuwa. Wani zuciyarsa a haka sai ta zama baƙi ƙirin, ta zama baƙi wurin. To wannan alkhairi baya shigarsa, babu inda alkhairi ke shigarsa kwata-kwata, sai sharri. Magana ɗaya biyu sai ya yi, sai ya ashariya. In bata mai rai aka yi ashariya, kai in burge shi ma abu yayi wani sai ya ashariya, ya saba. To Laraba sun ce ma sha ba alaihi shi ba alaihi, duk abin da kai samartaka saka taso to a kansa za ka tsufa. Da haka ka yi ƙoƙari kai samartaka ta kirki, ka taso a cikin abin alkhairi dan ka mutu a cikin dattijan kirki. In ka zama dattijan kirki, yaron kirki, za ka zama dattijan kirki insha Allah. Amma in ka zama yaron banza, to ana jin ma tsoron ka ka zama tsohon banza. Da haka ya kamata mu shiga taitayin mu, mu kiyaye Allah, mu kiyaye Allah, mu kiyaye Allah, mu gyara alaƙar mu da shi subhanahu wataala, mu nisanci shedan, mu nisanci son zuciya. In mun yi wannan, to da ikon Allah rayuwar mu za ta kyau. Ba aikin mu ne zai shigar da mu aljanna ba, rahama Allah ce subhanahu wataala. Kamar yadda hadisi ya tabbata a cikin Sahihu Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani mutum daga cikin ku da aikinsa zai shigar da shi aljanna. Sahabbai suka ce ya maki Allah, ko kai? Yace ko ni, sai dai Allah ya lulluɓe ni da rahamarsa. Wanda ba wanda ya kai tsoron Allah irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wanda ya kai imanin manzon Allah, ba wanda ya kai matsayin manzon Allah, ba wanda ya kai girman manzon Allah, ba wanda ya kai manzon Allah kyauta, ba wanda ya kai manzon Allah yau Allah da, ba wanda ya kai manzon Allah iya bauta Allah. To ina ni da kai? Shi yasa ake so kafin ya kure mana gurin, yanzu kana da dama ne, kuma ba iya Ramadan ba, ba iya tafsir Ramadan ba, a'a, kowane lokaci kana da alaka da malamai. Akwai mai kuɗin da na sani a ƙasar nan, babban mai kuɗi ne, idan na faɗe shi kowa nan ya san shi, amma ya ɗauko wani abokinsa, shi abokinsa malami, ya ce da shi ina so za mu yi rayuwa ta, kuma za ka yi aiki da ni, amma ga abubuwan da zan baka, amma abin da nake so ko me na tambaye ka ka gaya min gaskiya, ka kai min ƙarya a addini, ko ina so ko ba na so ko ba zai mun daɗi ba, kai dai ba ruwan ka gaya min gaskiya. Kuma idan ka faɗi gaskiyar ƙyale ni, ba sai ka takura min na yi, kai dai kawai in na ce dan Allah ko yaya hukuncin kaza a addini gaya mun, ka kai mun ƙarya, ka gaya mun gaskiya, ko ta mun daɗi ko ba ta mun daɗi ba, ko ina so ko ba na so, ka gaya mun, ni kuma zan bi insha Allah. To yanzu waye a cikin mu zai wannan? Ya ce wani kai abokina ne, ga kaza da kaza ya faru a shanin addini, amma dan Allah malam ka gaya mun gaskiya. To wani zai kira ka a waya ya ma tambaya, amma shi tambaya yake ma, amma ƙoƙarin bawa kansa amsa kai yake raɗa ma irin amsar da yake so ka bashi. Tambaya ce a addini, kai ne ka san hukuncin ka karanta, amma a gefe guda yana talakana maka irin amsar da yake so ba. In ka tafi fa kaga wajen bayan to irin amsa kaza nake so ka bani, irin wannan amsa yake so ka bashi. In ban da addini mun ɗauke shi da wasa, ina ake mu? To dan haka ya kamata mu kiyaye kanmu, mu kiyaye Allah, mu yi iya yadda za mu yi wajen bin umarnin Allah subhanahu wataala. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada.
Amin.
Wanda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Allah ya gafarta iyayenmu, Allah ya gafarta malamanmu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya.
Amin.
Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.